Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ta'ala. Barkanmu da safiya, da fatan duk gabaki ɗaya kun tashi lafiya. To, magana ce akan 'yancin kai, 'yancin kan ɗan ƙasa. Ma'ana 'yancin kan ƙasar Nijar. Ina 'yancin kan yake? Shekara 60 da samun 'yancin kai. Ina 'yancin kai yake? Ɗan Nijar ina ya san wani abu wanda ake ce ma 'yancin kai? Bai san shi ba. Amma in rashin sanin 'yancin kai ne, wannan babu wanda za ya riga shi ɗaga baki ya ce wannan ya san menene rashin cewa 'yancin kai. To, ya kamata ne a ce gaskiya, gaskiya domin Allah mu tashi. Mene mu tashi? Mu tashi tsaye don saboda kar a mu zagon ƙasa. Mu tashi mu zaɓi wanda ya dace. Ku da kanku ne kun san cewa Bazoum ba ɗan ƙasa ba ne ba, ɗan France ne. To, me kuke tunanin ya ɗan ƙasa ya zo ya yi mulki a cikin ƙasar taku Nijar, a cikin ƙasar Nijar ya zo ya yi mulki, kuma duk da haka nan ya yi mulkin France take tafiya da shi. To, barantana a ce na France ɗin ne ya zo ya zamna, ya zo ya yi mulki cikin ƙasar taku. Ku yi tunani, kun san gabaki ɗaya da ya riga ya mulki Nijar, Nijar ta mutu. Duk da ɗan ƙasa, komin rashin kyautatawa ɗan ƙasa, ɗan ƙasar ku ne, ba komai ba za ya zuwa ya je ya gaya musu. Wannan ba za a kira shi da cewa ba 'yancin ƙasa zai hidda hannu daga France, ƙarya ne. Ga yanzu haka ɗin me nasaru suke yi cikin Agadez, me suke yi cikin Compagnie Américaine? Babu wanda za a ce ma ga ya sani. Ina ake tafiya ake kai muna uranium? Ina ake kai shi? A gaya mana inda ake kai shi. To, inda sanin 'yancin kai ne, 'yancin kai ne na wanda ake badawa tsakani ga Allah, da ɗan Nijar har kuɗin sai da uranium sai ya sani. Uranium ba a san inda ake kai shi ba, sun ɗauke shi sun fidda shi ƙasashen waje. Duka cikin duniya ƙasa biyu kaɗai take da uranium. Na farko Nijar ce, sai daga baya ga ta nan da suna Rasha ta gano tana da shi. Amma duk da haka nan na Rasha kaɗan ne, na Nijar shi ke da yawa. To, ya kamata a ce mun san menene muke, don Allah kan mu ƙwari kanmu, kan mu cuci kanmu.